Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar suruka. Babi na 16. Yayana Mubarak. Ni dai na san ba mafarki nake yi ba. Ammi ce ta rasu. Ban san me yasa Anna ba su faɗa masa ba. Ko ba sa so a ce ko wata 2 ban yi ba na zo gida tafiya mai nisa? Ta ƙarashe maganar cikin kuka kalar tausayi. Tana jimamin abin da zai biyo baya daga Yusuf na cewar ba a yi rasuwar ba. Amma ita ta yi alƙawarin za ta kafe akan an yi, ko da za a ce aljanun ne gare ta, akan a ƙure ta ta yi ƙarya. Tana tsoron abin da zai biyo baya idan Murja ta gane ƙaryar take. Dole za ta zargi ta ji ta tana waya ne. Murja ta janyo ta jikinta ganin yadda take kuka. Ta ce, "Okay, ya isa, ba su faɗa masa ba ne. Daman na yi mamaki ɗazu yadda kike kukan nan. Idan ba rasuwar ba, me aka miki? Ya isa, yi shiru baby, Allah ya mata rahama. Idan ya zo za mu je baki ɗaya mu yi gaisuwa, daga nan zumunci ya ƙara ƙarfi tunda ba su san ni ba." Ikram ta ce, "Ina ma zan iya a tafi da ni Nijar." Ki yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya sa mu cika da imani. Sa'ada ta yi shiru, Murja na share mata hawayen fuskarta. Tana sauke ajiyar zuciya. Tana shirya yadda za ta yi aljanun ƙarya. Matuƙar Yusuf ya kira ya ce ƙarya take, ba a yi rasuwa ba. Jikinta ta janye daga Murja tana ƙura wayar hannun Murja ido. Murja ta ce, "Ki saka min lambar na kira na yi gaisuwa baby." A hankali ta ce, "To momi, na baro wayar can part ɗinmu. Idan na koma sai na taho da ita." Yusuf kuwa yana katse kiran na Murja, Abbi ya fara kira mahaifin Sa'ada. Kiran bai jima da shiga ba ya ɗaga tare da sallama. Kyakkyawan dattijo buzu mai kamala. Yusuf ya amsa masa. Ya ce, "Abba, daman na ji kamar ana cewa an yi rasuwa kuma ba mu sani ba ni da Sa'ada. Shi ne na ce bari na kira na ji. Ko don ba ta jima da zuwa ba, ba a son ɗora mana nauyin zuwa. Shi ya sa ba ku faɗa min ɗazu da na kira ba?" Abbi ya gyara zamansa cikin dattakunsa ya ce, "Yusuf, rasuwa kuma nan cikin families namu? Gaskiya ba a yi ba. Ko da auta Sa'ada ta yi maka ƙarya tana son zuwa gida ne." Yusuf ya sauke numfashi ya ce, "A'a Abbi, ba ita ba ce, ba ta ma san na ji ba." Abbi ya murmushi ya ce, "Kai dai ka rufa wa matarka asiri, don Allah Yusuf a yi ta haƙuri da auta. Yanayin shagwaɓarta ta taso ita ce ƙarama, 'ya'yanta suna son ta sosai, sai abin da take so take yi. Amma duk da haka ba mu saka mata ido ta gurɓata tarbiyyarta ba." Yusuf ya ce, "Abbi, ai ko maƙiyin Sa'ada zai yabi kyawawan halayenta, sai an jima Abbi." Albarka Mas'ud ya saka masa yana murmushi. Ya san Sa'ada ce kawai ta kira sa, dole zai kira ta ya mata faɗa kar ta ɗaga wa mijinta hankali da batun zuwa gida yanzu, wata ɗaya da kwanaki kawai da aure. Yusuf yana katse kiran ya sake kiran Anna, bayan sun gaisa ya mata tambaya akan rasuwar, ita ma ta ce babu nasu da ya rasu. Yusuf bayan ya gama wayar ya dafa goshi yana faɗin, "To me yasa baby ta irin wannan ƙaryar? Lallai akwai babban dalili na saka ta yin ƙaryar rasuwa." Lambar momin ya kira, bugu ɗaya Murja ta ɗaga tana faɗin, "Yusuf, ya aka yi, an yi rasuwar ne ko ba a yi ba, don kaina ya kunce." Yusuf ya furzar da iskar bakinsa a natse cikin kamewa ya furta, "An yi rasuwar momi, wai ba sa son faɗa don kar Sa'ada ta taho, duka auren wata 2 ma bai rufe ba. Yanzu ma Abbi ya ce ba za ta zo ba, gaisuwa a waya ya wadatar." Murja ta kalli Sa'ada da take rarraba idanu tana shirin tayar da aljanun ƙarya ta ce, "Allahu akbar, shi kenan, amma na so a je a musu gaisuwa." "Ba komi, sai a yi gaisuwar ta waya." A natse Yusuf ya ce, "Momi, ba ni Sa'adatun idan tana kusanki." Murja ta kalli Sa'ada da idanuwanta suka cicciko da ruwan hawaye. Ta ce, "Amshi wayar, yana magana. Don Allah baby ki rage kukan haka, kar kanki ya yi ciwo mana. Tashi ki shiga ciki ku yi magana, kukan naki baya min daɗi." Sa'ada kamar jira take ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Murja. Ikram ta miƙe tana faɗin, "Kai matar yaya akwai shagwaɓa da yawa, duk ta birkice lokaci ɗaya. Momi, bara na leƙo sa, yana waya mai muhimmanci ne, shi ne na bar sa ya gama." Murja ta ce, "Okay, sai kin dawo." Ikram ta manna mata kiss a kumatu ta fice. Sa'ada tana shiga bedroom ta rufo ƙofar tana zama a kan two-seater da take cikin bedroom ɗin. Ta sakar masa kuka mai cike da shagwaɓa, ba tare da ta iya amsa tambayar ta da yake ba. Numfashinsa ya ja sosai yana jin daɗin iskar wajen, amma kuma kukan nata ya fara dagula masa lissafi. A natse ya furta, Babe, kukan fa? Ko ɗaga min hankali kike so ki um? Gaza magana tai tana ci gaba da kukanta tana dunƙule jikinta waje ɗaya. Numfashinsa ya kuma ja tare da furzar da iskar bakinsa. Ya furta, "Ƙaryar mutuwa babe, mai yasa? Kina son zuwa gida ne um?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "I'm sorry babe, kaji. Na gode da rufa min asiri da kai. I love you my babe." Ɗan ƙaramin murmushi ya ce, "Love you too, amma dole idan na zo za ki faɗa min mai yasa kika yi wa Momi ƙaryar mutuwa. Na san akwai dalili. Saboda yadda ta ce kin ɗaga mata hankali da kuka." Sa'ada ta ce, "Eh mijina, zan faɗa ma sai ka zo ɗin." A natse ya ce, "Okay, to maza share min hawayen, ba na son ganin baby face ɗin matata da hawaye. Faɗa min, kin ci abinci?" A shagwaɓe ta turo baki ta ce, "Eh kaɗan sabida rashin ka. Amma jibin da wuri za ka iso ko?" Murmushi ya ce, "Eh, me za ki bani mai daɗi?" "Komi ma baby zan baka." "Okay, ya yi kyau my love, 'yar buzuwata mai ƙarya." Ɗan kukan shagwaɓa haɗe da sangarta ta sakar masa ta ce, "Ka daina faɗa min haka mijina kaji." Dariya ya ce, "Zan faɗa wa Momi gaskiya fa, sai ki ji da ita kuma." Kuka mai ɗan sauti ta sake saki ta ce, "Don Allah babe ka yi haƙuri, haba. Kai za ka so Momi ta tsane ni ne?" Oh, wai kukan dai kuma? To ya isa, wasa nake miki. Kina son wahalar min da kanki wajen ciwon kai. Ina wayarki? A shagwaɓe ta ce, "Tana can gidanmu, yanzu na shigo nan ɗin, ina girki ban kammala ba. Ba kya ji ko babe?" Allah zan iya ne shi ya sa fa na yi babe. Murmushi ya ce, "Momi ta ce min mai aiki ta zo." Eh, good. Bari na katse, lokacin sallah ya yi, ki shirya bayan isha'i za mu yi video call. Shagwaɓewa ta yi ta ce, "To ka yi min kwalliya don Allah babe. Inda kake ba 'yan mata ko?" Dariya ta so suɓuce masa. Sai ya kai idanuwansa wajen wasu 'yan mata guda uku da ke gefensa na hagu, wanda ɗayar baki ɗaya hankalinta na kansa. Miƙewa ya tsam ya fara tafiya a natse ya ce, "Babu babe, bye, zan kira ki anjima." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ɗan Fulani na, kiss me ni dai." Idanuwansa ya ɗan lumshe ya ce, "Oh my God, I love you, shi kenan ko?" Kamar tana gabansa ta ɗaga kanta tana faɗin, "Eh babe, love you too, ka kula min da kanka sosai da sosai." Ajiyar zuciya ya sauke mata ta wayar yana murmushi ya katse kiran. Ya nufi hanyar da za ta kai sa masaukinsa. Sa'ada ta runguma wayar tana murmushi ta lumshe idanuwanta ta ce, "Ina son Baby Yusuf, Allah sarki mutumin kirki. Yana son matarsa ta yi farin ciki sosai." Ta faɗa tana kallon wayar, sai ta ji tana son shiga cikin wayar ko ta samu wani abun. Kallon ƙofar ɗakin ta a rufe yadda ta rufe, da sauri ta shiga cikin WhatsApp. Akwai saƙonnin da bata buɗa ba da yawa. Sunan farko da ya ja hankalinta ta buɗe, da yake saƙonta ne na ƙarshe, ba a maido mata ba, kuma an duba. Ko ɗan data a rufe ba mamaki an maido ɗin. Ko bata faɗa ba ita ce Lubna, sabida hoton Momin ne a saman DP, kuma sunan an saka LM. Tana shiga bata tsaya duba komi ba ta yi cocin su ta danna zuwa aika wa kanta. Lambarta ta shiga dubawa, cikin sa'a ta samu an saka Baby Sa'a. Turawa ta yi jikinta na rawa, suna zuwa ta yi saurin gogewa ta fita daga WhatsApp ɗin. Ta miƙe ta isa wajen kyamara ta ɗauko ta don yanzu ba ta buƙatar shaida. Kyamara ta abin da ta tura ta isa. A rigarta ta saka kyamara ta yi saurin fitowa falon. Murja ba ta nan, Sa'ada ta zauna tana jiranta. "Momi, kina ina?" Daga kicin Murja ta ce, "Ga ni a kicin ina nuna wa Lawisa abubuwa baby." Sa'ada ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Tana zuwa ta ce, "Momi, ki je ki zauna, bari na ƙara nuna mata komi, ga wayan." Murja ta amshi wayar ta ce, "A'a, ki je ki huta, wannan kuka da kika sha ya ishe ki." Sa'ada ta ce, "La ban sauke miya ba, bari na je na duba, kin ji ana kiran magariba. Momi, idan na yi sallar isha'i zan taho mana da abincinmu mai daɗi na yi mana." Ta faɗa tana ficewa da 'yar sassarfa. Murja ta bi ta da wani irin kallo tana faɗin, "Okay baby, sai kin taho ɗin." Lawisa ta ce, "Anti kalla kamar ba ɗazu ba ta gama kuka." Murja ta yi murmushi bata ce komai ba ta juya ta bar kicin ɗin. Kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa. Ikram kuwa Adam ya ja ta suka fita ana sallar magariba gidan wani abokin aikinsa, wanda yake nan da iyalinsa. Shi kaɗai yake zuwa Maiduguri, duk ƙarshen wata yake zuwa nan Gombe. To shi ne tun yamma ya matsa su zo gidan nasa tun yamma, Adam ya ce sai bayan magariba.
Shi ne suna sallar magariba suka ɗau wanka suka tafi bayan sun yi wa Murja sallama. Sa'ada tana zuwa ɓangaren su jikinta har rawa yake, ta yi alwala ta yi sallah. Tsabar tana son ganin abubuwan da suke cikin wayar bata tsaya yin azkar sosai ba, kamar yadda ta saba. Ta cire rigar sallar ta saka jin iya cinya da ƙaramar riga, cibinta ma bata rufe mata ba, saboda wani irin zafi da take ji, duk da ta kunna AC. Ta fito falon tana rawar jikin ganin tsiyar da Murja take ƙullawa. Kyamara ta ture wajen zama ta faɗi, bata tsaya bin ta kanta ba saboda ta ɗan shige ƙasan kujera kaɗan. Ta ɗauki wayanta. Kira 12 ta gani, na 'yan gidansu, na Anna da Abi da Nusaiba. Sai Salha yayarta, dariya ta tana faɗin, kun ga ku yi haƙuri. Ita kuma Amma Allah ya ƙara mata tsawon rai da kuma lafiya, na kashe ta lokacin ta bai yi ba. Ta faɗa tana kunna data. Saƙonni suka fara shigowa, na wajen Murja ne na ƙarshe. Jikinta har tsuma yake ta buɗe, wani hoto na Lubna. Ta firgita tana tsirara, ta yi saurin gogewa tana sakin kuka. Sai me? Na Momi ta gani shi ma tsirara tana dafe da tsohon nonuwanta. Ta zuro harshe waje, ta kashe ido ɗaya. Idanuwanta ta rintse tana sake fashewa da kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Goge hoton ta yi da sauri tana danna wani voice. Jikinta tsuma ya fara jin yadda Murja take wasu irin surutai kamar namiji na saduwa da ita. Tana kiran Lubna ta mata kaza ta mata kaza. Sosai ta shiga tashin hankali. Shi ma ta goge shi saboda zuciyar Yusuf za ta iya bugawa idan ya ji wannan masifa da uwarsa take aikatawa. Wani hoton ta gani wanda Lubna ta aiko tana kan Murja kamar mace da namiji. Bakinsu a buɗe, wayan alamar ihu suke. Lubna ce mai ɗaukar hoton, ga hannunta nan. Sa'ada ta ce, "Na shiga uku na lalace, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Wayyo Allah, Yusuf na tausaya maka. Na tausaya wa kaina da zan haɗa jini da wannan annobar matar." Wani bidiyo ta gani ta danna wanda duk ya fi ɗaga mata hankali. Lubna da Murja abin da suke ba bambanci da mace da namiji. Kanta ta kauda tana fashewa da kuka ta gaza magana. Voice ɗin Murja na ƙarshe ta danna ta ji bayani yana fitowa. "Lubna, saboda kin raina ni shine kika kashe min waya muna magana. To wallahi bari ki ji. In dai akan Baby Sa'a ne ki shirya kwasar baƙin ciki idan ba za ki iya haƙuri ba. Ke wallahi ni da ina da hanyar ɗauke ta na gudu da ita zan yi hakan. Amma ina, Yusuf ina son farin cikinsa. Don haka ki kama kanki wajenta daban naki daban. Duk kishinki na sani bai wuce ina mata abin da nake miki ba. To sau ɗaya ne na same ta, shi ma yau ne idan na banka mata maganin zan yi na kirki. Ni dai kin san ban iya rufa-rufa ba, ke ce munafuka. Don haka ke kika jiyo, bye, idan kin huce ma yi waya, I love you." Sa'ada tana gama jin voice ɗin ta sake kecewa da kuka ta ce, "Ya Allah ka karni daga sharrin baiwarka, ka tsare ni ka shiga tsakanina da ita. Shin me take ji, me take nema a jikin mace 'yar uwarta? Wannan wace irin masifa ce?" Cikin kuka ta danna lambar Salha za ta yi kiranta ta ji kamar daga sama an warce wayar, an katse kiran. Bai kai ga shiga ba ana faɗin, shi kenan ɓoye-ɓoye ya ƙare yanzu. Za a yi wasan idon kina gani. Na rantse da Allah tun da kika ga asiri na baki isa ba. Zan iya ma kashe ki kowa ya huta, sai dai ba zan yi hakan ba. Kin san irin kalar sharrin da 'yan lesbian suka iya kuwa? Bari ki ji. Tun lokacin da na ga kukan nan da kalamanki sun saka min ayar tambaya. Sai ga ƙarya ta biyo baya, mijinki ya ɗaure miki gindi. Da ƙyar na gane ku, wato kin ji ina waya da Lubna kishiyarki ko? Murmushi tai ta ce, ai na san kina son Yusuf da yawa ko? Kuma kina son zama da shi. Kin yi kuskure babba, shiga waya na satar sirri na. Wato kina son ki kashe min ‘'ya'yana Ikram da Yusuf da baƙin ciki na. Ki raba ni da ‘'yan uwana wanda da ƙyar na samu muka shirya ko? To baki isa ba. Baby ni kika ci amana, kin san abin da kika yi, kin san ma wace ce ni? Zaɓi uku zan baki a yau akan dai ki tona min asiri. Har ki saka bayanai ɗiyata mutuwa da tsohon ciki. Yusuf ki kashe min shi, ko ki saka ya tsane ni, duk zan yi maganin ki. Ta faɗa tana zama kusan Sa'ada ta rungume ta. Tana shafa cinyarta ta ce, Baby kenan, wato kin ɗauke ni daƙiƙiyar uwa ko? Ai babba babba ne Sa'ada, kin ci sa'ar son ki ya gama min illa. Da son rayuwar ‘'ya'yana ta ɗore, amma fa sai kin bi sharaɗi na naki auren zai tsira.
Ta faɗa tana kamo fuskarta ba ɓata lokaci ta manna bakinta a kan bakin Sa'ada. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.